Or audited financial statements for the year 2023. I stand to be corrected. I think this is the first of its kind where the Auditor General invites members of the media along with representatives of civil society organizations to make
Kamar yadda na yi bayani cikin harshen Turanci cewa wannan shine haɗuwa ta farko da 'yan jarida da kuma 'yan civil society organization a wannan office. Kuma abun nan doka ce ta constitution wadda ta ba da damar cewa idan accountant general na jiha ya shirya rahoto ne akan kashe-kashen kuɗaɗen da abin da ya shigo ma gwamnati da kuma yadda ta kashe shi, idan ya shirya waɗannan bayanai zai kawo mana sunan ofis mu diba, mu tabbatar da abin da a ciki, sannan kuma mu ba da takardar shaida cewa abin da an ka rubuta an yi shi bisa ga tsarin doka. To muna da kwana 90 da sadda ya kawo wannan rahoto nashi zuwa sadda mu za mu yi namu rahoto mu kai ma majalisa. Ga abin da an ka al'adanta, ba mukan gayyato 'yan jarida ba da kuma su 'yan NGOs domin gabatar da irin wannan bayani. Amma saboda fafutukar da kuka yi, ku 'yan jarida da kuma ku 'yan civil society organization, muka kai ga wannan bagire da muke yau. An buƙaci cewa duk sadda muka yi rahoto mu kira ku mu gaya muku mun yi kuma mun kai inda an ka ce mu kai. Don haka muke kiran ku muke gabatar muku da wannan.
Sayyid photographer from the part of the state.
Daga ƙarshe,
You're welcome. This
muna miƙa godiyanmu ga shi mai daraja gwamna bisa ga goyon bayan da yake ba mu domin ganin ayyukanmu sun yi nasara. Yana ba mu dukkan goyon bayan da muke buƙata na gudanar da aikin wannan ofis kamar yadda doka ta tanada. So daga ƙarshe, bancin wannan da muka gabatar ma da majalisa, wannan rahoto da za mu gabatar muku yau, akwai rahotanni guda biyu waɗanda su ma za su zo daga baya. Za mu kai ma majalisa, kuma in mun kai mata za mu gayyace ku ku zo domin ku shaidi hakan. Daga cikin rahoton na farko akwai wanda za a yi akan ayyukan ma'aikatu na gwamnati. Aikace-aikacen da ma'aikatun gwamnati na yi na yau da kullum, za mu yi rahoto kan shi, za mu kai majalisa, kuma za mu gayyace ku mu gwada muku shi. Sannan kuma akwai ayyukan da ita gwamnati da shiraruwanta waɗanda ta kai. Kamar irin misali wannan aiki da shi mai daraja gwamna ya hito da shi na Urban Renewal Program. Shi ma za mu yi rahoto kan shi kuma za mu gabatar da shi ga majalisa da kuma ainihin ku 'yan jarida. Akwai kuma irin shirin da ya hito da shi na taimaka ma mutane ga abin da ake cewa medical outreach na rashin lahiya. Kuna sane ya hito da wannan shiri na taimaka ma mutane gajiyayyu, ana biyar su asibitota, ana ba su magani, ana kula da ainihin idanunsu da sauransu. To ire-iren waɗannan duk suka za mu hitar da rahoto kansu kuma za mu gayyace ku mu gabatar muku da shi bayan mun gabatar da shi inda doka ta ce mu kai, shi ne majalisar dokoki. Wannan shine takaitaccen bayanin da na yi da Hausa. Assalamu alaikum warahmatullah. Waɗanda mutane daban-daban suka yi da kuma commendation da aka bani akan wannan abu da ya gudana yau. Akwai mutum biyu da suka yi tambaya, one from Channels TV da kuma na BAHSAN TV. So I only want to give you a history of what happened, why this Channels TV man asked his question. There is one NGO that used to rank states, that used to rank subnationals on audit efficacy index. It was started to 2020. The first ranking, Zamfara State was ranked 34th out of 36. That is why he came to my office to find out why this ranking. And I explained to him. So one report of 2021 is out, there was a little progress. From 34th position, we moved to 28. But all thanks to God Almighty, the last one that was done for the year 2022, Zamfara State was ranked 10th. So if you look at the progress and this interaction that is going on now has its own marks. You understand? So by God's grace, we are hoping the next ranking, Zamfara is going to be among the first five, if not the first. We are trying our best to see that we do what is right as far as audit is concerned. So the report of 2021 and 22, they were all published and they were all online. Even this of 2023 is online. Anybody who wants to see it can visit our website, it is there. Yes, it is there in our website. When you log in there, you will see all our reports. So that question that you asked about 2021 and 2022, they are all there. They have been published and they are online. And the issue of delay in our audit, that one has been a thing of the past. That was before. According to the provision of the Constitution, our report supposed to be on the website by 30th June. Our report supposed to be submitted to the assembly and published online, and it is there. Today is July 2nd. So even before that 30th, our 2023 report is already completed and it's on the website. That is why in my introduction, I thanked the support, budget and moral support being rendered to this office by this present administration. If not because of their support, that cannot be possible. So that one is in the past. Now we are up to date and in time. We don't delay our reports now. So this month too on budget tracking. What do you say is your, which organization are you? Voluntary initiatives. Yes, our report is online. If you log in, you will see it. Yeah, the Labaran, what was the web address? Okay. Yeah, www.auditorgeneral.zm.ng.com .gov. That was the web address of this office. Both state and local government auditors general reports are there for everybody to see. Thank you very much. And I wish, oh, do you have anything to?
No, you have not answered the transitional year from the previous government. Do you face any challenges?
There is no any challenge that we face. You understand? And as I have mentioned earlier, our report supposed to be in three parts. The one we have submitted now is on the financial statement prepared by the Accountant General. You understand? It's our report on financial statement prepared by the Accountant General. Our audit activity report that will give full highlight of what is happening in various MDAs is coming up soon. And also there is performance audit report on government projects and programs. That one too will be ready soon, and you will be invited to come and witness its presentation. So you don't expect to see anything about MDAs in this report. It's the financial statement that was prepared by the Accountant General, submitted to this office. And it was provided in the Constitution that when he submits his office, I have 90 days within which to audit it, examine it, and give certificate to it, and make a report on that statement. It's what we have just finished doing now. Thank you very much.